Menene matsayin monetization? Kamar ya zama kana aiki da social media kuma ana advertisement da wannan, kuma ana biyan ka da abin da ya kama da haka. Usually advertisement a social media, ko ka yi monetizing ko baka yi ba, in ka bude YouTube ana advertisement. Kana developing content ne, wannan content da kai developing a bayansa sai a rika sa advertisement. Asalin content development da hannu kake yi, abin da kake daga hannu iya cikin mafi nagartan halal. Don an tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ayyul kasabi atyab, wani halal ne ya fi daɗi? Sai ya ce amalur rajul biyadi wa kullu bai'in mabrur. Aikin da mutum ya yi da hannunsa ya fi kowanne, da kuma dukkan kasuwanci da aka yi wanda yake na halal mai nagarta. Inda matsalar take, bisa ga bayanin da malamai suka yi, shine content din nan da kake na farko halal ne ko haramun? Idan content da kake developing kake sawa a YouTube da a bayansa ake advertisement na haramun ne, to kai tsaye abin da ake sawa na advertisement din shi ma zai iya zama haramun. Don me? Don al'asul din shine content din, advertisement din kuma far'i ne. So da haka hukunci ana fare akan usul ne gabanin furu. So da haka asalin abin da kai kake yi, idan abubuwan da kake uploading a YouTube na haramci ne, na sabon Allah ne, na watsa batsa ne, na tallata haramun ne, to kaga foundation ɗinka tun asali haramun ne. In ko ya zama content ɗin na halal ne, kana karantar da mutane addini ko sanya tafsiri ko hadisai, ko kana karantar da mutane technical skills, yadda ake hardware, gyaran kwamfuta, yadda ake yin software, yadda ake da Python a kirkiro kaza da kaza, kana karantar da mutane soft skills irin lesson akan critical thinking ko complex problem solving ko creativity ko abin da ya kama da irin waɗannan muhimman abubuwa, ko teamwork da makamantansu, wanda abubuwa ne na halal, ko kuma soft skills, ko kuma ce social skills, koya wa mutane kyakkyawar mu'amala da ake yi na koya wa yara ɗabi'u, kaga duka abu ne na halal. Ko kuma kana yin tallata wasu abubuwa ne da ake kamfanin shinkafa, kamfanin shuga, yadda ake yin kamfanin, yadda ake koyon gyaran keke, ko yadda ake ɗinki, duka content ne na halal kuma abu ne mai amfani. So a nan ka wuce shubuha ta farko. Sai na biyu, sai a duba shi advertisement da ake yi. Idan advertisement din duk da ake yi a cikin program naka komai na haramun ne, malamai suka ce a nan ba za a halartar da kuɗin da ake samu ba. Amma idan ya zama advertisement din mafiya yawa na halal ne, can sai ka ga wani abu na haramun, malamai suka ce tun da al'asul ɗin abubuwa ne na halal, sannan a fari'i din majority halal ne, don wani abu ɗaya ya zo shi a ciki ba zai a haramtar da komai duka a ciki ba. Sai dai kawai ya zama kana iya kiyasta percentage ɗin abin da kake iya gani na haramun ne. Percentage ɗin, maybe an yi advertisement 100, sai ka ajiye lissafi, 15 na haramun ne, sai ka ɗauki kamar 20% na kudin, sai ka ba da su zuwa ga wani mutum wanda ba a matsayin sadaka ba, don tsarkake zuciyarka. Wannan kuma ijtihadi ne na malamai, ijtihadi ne na malamai. In kuma ya zama jumhur na abin da ake haramun ne, suka ce fahimta da shi da haƙuri da shi shi ya fi dacewa.